Saƙonninku ya iso, kuma insha Allahu Rabbi za mu yi abin da ya kamata, bare ma muna yi. Tambayoyin masu karo da juna: Malam, kullum idan ka zo ba da magani kana cewa ga maganin infection, ga maganin sanyin mara, mai fitar da farin ruwa, mai sa rashin haihuwa, mai sa ƙaiƙayin gaba, mai sa saurin inzali ga maza, mai sa kaza, mai sa kaza. Muna godiya ƙwarai da irin wannan gudunmuwa da kake badawa. Amma malam, me yasa baka sana'antawa? Idan an kira ka an ce muna so, sai ka ce mu je Tilawa TV mu duba. Ina yin haka ne domin ƙaruwarka. Idan ka shiga Tilawa TV, ba maganin sanyi kaɗai za ka samu ba, wallahi za ka samu magani bila adadin, za kuma ki samu magani bila adadin. Muna sana'anta magani, muna siyarwa, amma abin da yasa in kun kira nake cewa ku je ku duba, domin ka ƙaru. Ni na yi imani za ka ƙaru. Kamar yadda wanda suke siyan maganinmu sun sani, wannan shine Tilawa Men Call. Tilawa Men Call, mu kaɗai muke buga wannan maganin, maganin sanyi na maza. Maza ne kaɗai suke amfani da wannan. Abin da ya shafi sanyin mara, ƙaiƙayin jiki, ƙaiƙayin matse matsi, saurin inzali, dandanan mutum ya inzali, za ka yi amfani da wannan. Ga yanan an buga shi cikin kuma rahusa wanda za ka yi amfani da shi. Maza ne kaɗai suke yi. Duk abin da ya shafi sanyin jiki, sanyin fata da ƙurajen jiki, ƙaiƙayin gaba, maza ga nasu Melcon. Wannan muna sana'anta shi, duk inda kake kuma a faɗin Afirka za ka iya mallaka. Kamar yadda nake gaya muku, muna da shago a Kano, Kaduna, Katsina, sannan ana nan gab da buɗe shagon Abuja insha Allahu. Wannan shine Tilawa Men Call na maza. In kana buƙata, duk inda kake a Afirka za mu iya tura maka. Wannan shi muke kira da Tilawa Action Call. Tilawa Action, wannan shine na mata, shi kuma mata suke amfani da shi. Idan kina samun ciki yana zubewa, za ki yi amfani da wannan. Idan al'adarki tana rikicewa, za ki yi amfani da wannan. Idan kin daɗe biki al'ada ba, watanni, gashi ba ciki gare ki ba, za ki yi amfani da wannan. Idan kin yi family planning sai al'adar ta ɗauke, kuma gashi kin daina family ɗin, in kika yi amfani da wannan, insha Allahu al'adar ki za ta dawo. Ɗaukewar sha'awa, za ki yi amfani da wannan. Shi wannan na mata ne, amma maza suna iya yin amfani da na mata, amma mata ba za su iya yin amfani da na maza ba. Wannan an sana'anta shi ne, an yi packaging ɗin shi a kwali domin turawa duk inda mutum yake a Afirka. Duk mai buƙata sai ya mana magana. A Nijar muna da reshe a Yamai, a Accra Ghana muna da reshe wanda duk mutanen da ke nan za su iya mallaka wannan, kuma wanda suke siye sun san shi. Ga wanda suke yin treatment kuma, misali mutum a bashi magani a ce zai yi na wata ɗaya ko sati 2 ba, wato sakamakon yana nesa, wannan shine muke ɗurawa a 4 liter, shi na sanyi na maza. Ga yanan yanzu wannan galan ɗayan za mu iya cewa lita 4 kenan. To sati 2 mutum zai yana amfani da shi. Idan an baka guda biyu, wata ɗaya za ka yi. Idan an baka guda biyu, wata 2 za ka yi amfani da su. To ga duk wanda yake so, shi ma wannan, shi yanzu wannan na sanyi ne, gashi lita 4 ne. Duk waɗannan abubuwa da na lissafa, kama daga maza ga mata, duk wanda suke buƙata ɗin za su iya mana magana kuma za a tura musu. Shi magani shi yake sai da kanshi. Shi magani ba tallar shi ake ba, ana faɗa ma mutane ne. Idan mutum ya ce yana so, sai ka ɗauka ka jaraba. Idan ka ba mutum ɗaya magani ya sha, yi amfani da shi, yi zaman ka Alaji, ba sai ka kuranta ba, ba sai ka je gidan rediyo ba, ba sai ka yama ɗiɗi ba. Wallahi wannan mutum ɗayan zai kawo maka mutum sama da 100, domin ya yi amfani da shi, ya ga abin da ya gani. So muna nan muna jiran ku. Ga wanda suke buƙata sai su kira lambar mu ko su tura mana saƙo ta WhatsApp.